Idan ana so a kawo ƙarshen wannan ta'addanci, daga dai ni abin da na sani, wanda na gani, wanda aka yi da ni, wallahi in gwamnatin tarayya ta tashi da gaske take, a wata 3 za ta kawo ƙarshen wannan abu. It's a simple analysis. Na daidai inda za su ɗauke ku, ku yi nemi 'yan Air Force su ba ku dama ku hau jirgin su ku zagaye dazuzzukan nan ku gani, musamman a yanzu ba abin da ba za ku gani ba a ƙasa mai motsi dai wanda ya kai nau'in dabba, mutum ko babur ko wani abu. Ba daji ba ne ba wanda yake da wani rukukin da za ka ce wai wahalar yana da wahalar shiga ko yana da wahalar ganin abokan gaba. Kashi 90% na waɗanda ke ta'addancin nan locals mutane ne, an san gidajensu. Kuma ta hanyar na'ura yanzu a nan ofishin Air Force ana iya ganin gidajensu a talabijin. An yi wannan ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Akwai mutane za mu iya kira yau daga cikin daji nan ko waɗanda suka abin nan su zo su nuna musu nan gidan wane ne, nan gidan wane, nan gidan wane ne. In ana hidindimu ana gaya musu. An kawo jirage, da an ce ba wanda ya aikin dare, an kawo mai aikin dare. Aka ce ba a yarda a jefa masu madan ba 'yan ta'adda ba ne ba, daga baya an ce an declaring nasu 'yan ta'adda. So ga maganar gaskiya, idan za a yi aikin nan ba magana ce ta ce nan Katsina kaɗai ba, mun faɗa wani ba ɗaya ba biyu ba. Abin da ya kamata a yi da Zamfara da Sokoto da Kaduna da Katsina in particular, to some extent da Kebbi, sai an yi aikin nan tare lokaci ɗaya, kuma a yi da sojojin sama da na ƙasa. Amma ina tabbatar muku, ni dai a sani na a nan, ba ni zaton sojojinmu sun taɓa shiga kilomita 5 cikin dajin. Duk abin na bakin titi, bakin kwalta ake yi, bakin 'yan garuruwa. A yau in ka je kasuwanninmu na bakin daji, bandit ɗin za ka sun fito sun zo cin kasuwa, an san su, ba bakin ido ba ne ba. Ran da na je karɓar kati na PDP, wannan dai suka tuba, wanda kan san sun tuba suka koma daji, kusan wala duk na gansu a wurin sun zo. So ga magana ta gaskiya, wannan issue ne na jami'an tsaro, wanda kuma gwamnatin jiha iyaka abin da take da iko take yi ta ba su tallafi na gyaran mota, na sayan mota, na abinci, na wane na wane ne. Ba ta iya ɗaukar soja da yake, ba ta iya sayan ma soja bindiga, ba ta iya umarni ma in ta ba shi yi can sai ya nemi clearance. To wannan magana ce ta gaskiya ta federal government. Kuma ku gane duka bandit ɗin su nawa ne? Ba dukkan su ba su kai 100,000 ba. In an ce ba mu jami'an tsaro, da jami'an tsaron mu nawa ne? Bandit na ba su kai 100,000 ba dukkan su. 'Yan sandan mu nawa, civil defense ɗin mu nawa, sojojin mu nawa, jiragen sama nawa? So wannan magana ta gaskiya, ga inda matsala ce. Duk gwamna zai ce maka wai shi yana iya kawo ƙarshen matsalar tsaro, sai dai ya faɗi kawai don ya faɗi ya samu sauƙi, amma bai da ikon yin don saboda abubuwan da ake ba ikon shi ba ne, ba hurumin shi ba ne ba. Wannan shine magana ta gaskiya, ba ta da daɗi ma haka take. Kuma wannan tsakanin Allah har abila na faɗe ta. The only person da ya goyi bayana har ya dinga shi ma albarka shine Monguno SA security. Amma sauran da ke wurin kusan kace-kace muka yi wallahi. Amma shi ya yarda da abun da na faɗi, har fitowa ya rako ni inda Alhaji Mota yana ci mana albarka. Dan daga su inda ba haka, we are only wasting our time deceiving ourselves. Musamman yanzu ba damana ba ce ba, daji na ba inda ba iya shiga shi, amma ba ya shiga. Kullum za ka jirgi ya tashi, ka rasa ina yake zuwa.
Kuma ku gane shi, manya-manyan barayin da aka sani, wane kuka ji an kama ko wane kuka ji an kashe? In ma ka ji an kashe wani, to su da junan su suka faɗa. Saboda ka mu kiran da muke ga gwamnatin tarayya, wannan hali a cikin shekara 7, in kuna so ina da document ne, ina iya nuna muku. A shekara 7 ina sakataren gwamnati, allowances kawai da abubuwan da muka ba jami'an tsaro na wannan hidima miliyan 7 da miliyan 212, 7.2 billion naira. I have the documents. Kuma not only I have the document, every money given sai da aka sa hannu aka karba. 7.2 just allowances in 7 years, and averagely ana ba da 1 billion kenan here, which could have been used a makarantu, a gyara asibiti, a yi ruwa, a ɗauki yara aiki da sauransu. Lokacin Alhaji Gare Malam Umaru, abin da muke ba su monthly allowances, ina ji miliyan 5 ce dukkansu, 5 million. Amma wallahi tallahi yanzu wanda ina ga ku banda capital projects kamar sayan gidan kanti ɗin nan, in borehole ne mu ne, gyaran mota gwamnati, wane ne wane ne. So magana gaskiya, issue ɗin nan yana kuma sannan in za a yi abin nan a yi shi simultaneously. Amma in ka ce kai fada da su Katsina, za su tafi Zamfara. In ka bugo na Zamfara, Katsina za su tafi. So kamata a yi su sojojin su organize simultaneous operations, kuma gwamnoni su kuma su ɗauki political decisions, kamar hana sai da mai, hana sai da babur, rufe kasuwa, hana GSM da sauransu. In za a ce a yi haƙuri 3 months, a ɗauki waɗanda matakan, a rufe jama'a da a haƙuri da irin halin za a shiga na kunci, wallahi inda gaske ake da firma an kakkaɓe waɗannan mutane. Wai a nawa suke? Kuma sannan shi makaman nan ana ake kera su? A ba cikin dajin ake kera su ba. Idan immigration za su yi aikin su, custom za su yi aikin su, NDLEA za su yi aikin su, duk ƙwaya da wiwi da mene da ake kawo musu, aiki musu ake yi. Ta ina su ake biya kai musu? Ta hanyoyi ne. To kaga ita duk jami'an tsaro ya kamata kowa ya aike shi. Kasan tabbatar da sun yi abin da suke na magana shigowa da makaman nan. So also immigration, NDLEA su tabbatar da hanyoyin da ake shigowa da irin wani, because yawanci abubuwan under influence na drugs ne. Daga inda babu drugs nan, abin zai zo da sauƙi. Amma kisan gilla da suke mutane da wulakanci da suke matan mutane, wallahi sai sun sha wani abu da sun fita daga cikin aiki.